Wa'azi ne da gargaɗi ga duk wanda ya ƙi bin hanyar da Allah ya ce. An ba shi tsoro, an tsoratar da shi, an yi mai bayani, amma duk ya kau da kai. Wannan zai haɗu da gamansa. Kuma sai Allah ya buɗe ce to gashi, ba tilasta ka aka yi ba, ba a matsa, amma dai ana so abin ya shiga cikin kunnen ka ji ko ki ji ko mu ji ko ku ji, shi ake buƙata ka je ka yi nazari. Banda addinin Allah Tabaraka wa ta'ala, shi ne Allah ta'ala ya ce liman sha'a minkum an yataqaddama aw yata'akhkhar, ga wanda yake so daga cikin ku to ya gabata da yin imani da abin nan da an gabata, ya yi imani da shi, ya yarda cewa fa akwai wuta ga duk wanda yake abin da Allah ya ce, ya ji tsoro na abin nan da an ka tsoratar da shi game da shi, ya ji tsoron ƙaryata gaskiya, ya ji tsoro bil imani, da yin imani, ya miƙa wuya sai wanda Allah ya ce, sai abin da manzon da ya aiko ya bayani. Aw da akhar, ko kuma ya yi zama ne inda yake, ya jinkirta, ya ƙi yin gaba ta fuskar miƙa wuya da ayyuka na ɗa'a da zai yi wa Allah. In ya ga dama ya zama ne, ya rungumi abin da kakanni ne da uwaye ne tara suna yi, tunda ya zaɓi cewa wannan shi ya yi mai na Allah, shi ya yi mai karan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi da bayanin ne. To nan kuma ga shi na da dama. Aw ta akhar bil kufr, da shi zama kafir, ya ci gaba da zama dai kafir. Amma dai kowannen su akwai sakamako ne, akwai sakamakon mai imani, akwai kuma sakamakon wanda ya kafirta ya ƙi imani. Saboda haka ashe addinin musulunci shi ke da inci na ɗan adam. Duk wani inci da wani zai zo ya ce to ƙarya ce, munafunci. Cikin 'yan adam akwai waɗanda an ka ware su ɗaya da yanci. To kaga wanga ko inci na kowa da kowa ne, kowa na iya kai ka bi abin da Allah ya ce, ko ka ƙibi ne ka bi wanda ka kaso. Inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ya ce mun dai shirya da mutum akan tafarki guda. Wa hadainahu najdain, hanya guda biyu, ga hanya ta ƙwarai, ga hanyar imani, ga hanyar kafirci. Yanzu ya rage gare ka ka ɗauka. In ka rungumi ta imani shi kenan sai ka ci gaba kai ta yi. Akwai abin da Allah ya maka tanadi da duniya da lahira. A in ka zaɓi wanda yake ba shi ba, to kuma shi ma akwai tanadi ne a duniya da lahira. Ko a game mutum biyu nan, shi samu ma'ana, shi samu na duniyar alherin da ke cikin ya bi Allah, shi samu jin daɗin rayuwa a ban ƙasa, ba shi da matsala, bai da wani takura. Kuma ya zo lahira ya girbi wato ɗimbin albarka da alkhairai da Allah ya ajiye masa. Wanga kuma in ya ga dama ya rungumi son rai ne, ya rungumi shawa, ya bi duniya, ya bi duniya ta rungume shi, shina ganin babu kowa sai shi, to kuma ga shi ga duniya. Akwai ran da za shi barta, ko kuma duniyar ta bar shi, ya koma no one no one, duniyar dai buƙata ta bata biya ba. Kuma lahira ya zo ya isko irin tanadin da Allah ya yi wa waɗanda suka bi duniya, irin su ne. Sai ci gaba yana cewa:
كل نفس بما كسبت رهينة.
Na'am.
Kullu nafsin, kowace rai, bima kasabat rahina, jingina take ga aikin da ta yi. Jingina, ka dai san jingina? An ka ce ka ba da abinka, an ka bakko ka wani abu. To yanzu abin nan naka yana can jingine, sai ran da kan mayar da abin da ke wakiltar zama ne can inda ka kai shi. To haka rai take, jingina ce ga aikin da ta yi. Idan ta yi aikin ƙwarai, to shi kenan ta tsira. An tashi ƙiyama, wannan aikin da ta yi na ƙwarai shine zai karɓo ta, ta zama salon ado. Idan ta yi mugun aiki, to wannan aikin da ta yi mugu shine ta jefa rayu, ta jefa kanta a cikin halaka. Kullu nafsin, kowace rai, ma'khuzatun bi amaliha wa murtahinatun bi, imma khallasaha wa imma baqaha. Ko dai ya zama aikin da ya tsantsame rayuwar tashi, ta haifi salon ado, za ta shiga cikin ni'ima da tanaje-tanajen da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi ma bayansa da sun ka tsaya akan imani, suka iyaka yin su. Ya tsame kai ne daga cikin wannan. Ko kuma ya abka aiki ne, ya abka shi a cikin abin da Allah ya tanadi ga wanda ya bi son rai ne, ya fi duniya, ya fi 'yan duniya, ya ƙaƙabe ma duniya. Shi dai duk abin da ya saba mu wanda zai yi daɗi da ko na ƙwarai ne ko ba na ƙwarai ne ba, shi ba damu ba. Haka ya zauna, duk inda aka aikin albarka babu shi, duk inda aka magana abin kirki ba a samu ne nan wurin. Amma ka tsinto shi duk inda aka shirme, duk inda aka ta'asa, da ƴan ƙaramar ta'asa da ƴan matsakaiciya da babban ta'asa, duk in ka can kana samu. Shi in ya zo, ya zo da kaya masu nauyi. Saboda haka kowa ya yi ƙoƙari ya dubi irin aikin da zai yi wanda gobe zai samu sakamako ne, kuma tanadin da zai na aikin ƙwarai. Yawa kansa tanadi na aikin ƙwarai, yawa kanshi asusu, saboda a ran nan asusun idan aka fashe shi zai yi dariya, zai yi murna, zai yi farin ciki. In an ba shi littafi ne a hannun dama wanda ya ƙunshi ayyuka na gari, ya ta karatu yana murna kai har sai ya rufe, ya kutsa a cikin taro. Shina dubin waɗanda ya sani da an kai rayuwa ta duniya da su, da ‘yan yi mashi da ‘yan yi wane ne da wane ne, sai ya tura ya matsa a cikin taro, sai ya kansu, sai ya miƙa musu, ku duba. A ummu qura kitabi ko an shi littafi na mai ku karanta. Inni zanantu anni mulaqin hisabi. Dama ina tsammanin sabo. Shina ta jin daɗi. Rana kaza muna wurin wa'azi. Rana kaza da lokaci kaza muna can muna sulhu. Rana kaza muna can lokaci kaza muna kaza. Duk ayyukan da yake da ya yi. Suna can suna gina makaranta, suna can suna gyara masallaci, suna can suna umarni da aikin alheri. Suna can suna sauraron Alƙur'ani, ko suna can suna karatun Alƙur'ani, ko suna can suna neman ilimi, ko mun tafi da ni da wani muna can gaban malam muna tambaya ne abubuwa na matsaloli da addini. Don mu zama ala basirati, mu zama bisa ilimi da hujja. Ko kuma muna can muna ta hira muna shirya za a yi mu taimaka ma bayan Allah. Allah ya ni'imta ga ‘yan uwa, ga makwabta, ga kaza, ga abokanai ma waɗanda aka tashi tare, komai tare. Amma kuma su Allah bai ba su abin da ya ba mu.
Wani bai kamata mu aure shi, saboda haka mu je mu taimake su, don Allah kawo naka mu zo mu taimaka musu. Ka san wannan iya ne ka wani yanzu ko ka sai ko aiki bai yi saboda yana fama da jinya. Muna can muna yin wannan tsare-tsare. Sai mutum ya ta karanta wannan abu a cikin littafin ya yi murna. Allah ya sa mu dace. Saboda haka kowa ya yi ƙoƙari ya gyara tsakanin ne da Ubangiji shi yawa kansa tsani. Duk abin da za ka yi, kanka ne za ka wa. Kan ka yi tsammanin wanda ya kace ka yi shi ka yi wa kusan. Inda zai samu wani abu, zai same shi ne ta hanyar shiryawa, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda wannan shiryawar da nuni da yayi sun amfani wanda aka yi, zai samu wani. Man dalla ala alkhairi fa huwa ka fa'ili, duk wanda ya shirya da wani akan aiki na alkhairi kamar ya yi ne shi. Ta'awanu ala albirri wat taqwa wala ta'awanu ala al-ismi wal udwan. Ku taimaki junan ku a wurin ayyuka da alkhairi. Kar ku taimaki juna akan aikin ta'addanci da ƙetare iyaka. Zuwa a haɗa kai da kai, ya za a yi wani ya kamata mu kai shirya mu ɗauke kai shi wani, ko mu tafi mu faɗa gidan wani, ko mu yi kaza, ko mu yi kaza, ko mu je mu tsaya hanya kaza, mu yi mu wanki barazana. Da ire-ire wayannan, kan kai wannan ta'addanci kuna haɗa baki ko ku da biki kuna a wurin ƙetare iyaka, to kan ku yi. Saboda haka kowa shi abin da ya dace shi. A duniya nan ake aiki, duk shirin da za ka yi daga nan a kai shi, in ya ƙetare nan, to shi ke an gama shi. An gama shi, ba shi shiryuwa. Kuma ko ka gane kuren ka can, to babu sirrin gyara. Nan dai aka so ka natsu ka fahimci abin da ake faɗa mai. Inda ka fahimci kurakurai, ka yi ƙoƙari ka gyara. Inda ka ga kana daidai, to gode ma Allah kuma ka ce Allah ya sa mu dace.
Amin.
Sai
إلا أصحاب اليمين.
Na'am.
في جنات يتساءلون.
Na'am, game da ni.
عن المجرمين.
Na'am.
ما سلككم في سقر؟
Na'am, ku saurari amsa. Suka ce, illa ashabul yamin, waɗanda da rayukansu ba jingina ba ne, su ne mummunai masu imani. Illa ashabul yamin, su ne mutane yan dama, wanda za su samu ne karɓar aikin su ta dama, wanda za su yi ta dama, masu harkoki na yan dama. Humul mu'minun, su ne mummunai. Fa innahum la yartahiluna bi dhunubihim, saboda su ba su jinginuwa da zunubansu, bal yukhufuna bima ahsanu min a'malihim, suna ainihin ɗebe kansu daga cikin wannan sarƙar ko jinginar da kyawawan ayyukan da suka yi a rayuwar duniya, wanda shi zai kwance su, shi zai tsantsame su, shi ne da zai fitar da su, su fita tsaf, su fita lafiya, su fita suna murna. Saboda haka banda ashabu ne. Fi jannatin yatasa'alu, su waɗannan ashabul yamin ɗin nan suna a cikin aljanna, aljanna sama, aljanna da Allah ya tanadi abubuwa a cikin ta iri-iri daban da jin daɗi, wanda bai taɓa canza a kan zuciyar wani mai tunani ba, bai taɓa ido ba su taɓa gani ne ba, kunne ba su taɓa ji ba. Amma a ran nan ke ganin su da zai gansu. A ran nan in ya shiga duk zai gansu. Linkin ba linkin abin da ya ji labari yana da wanda aka wada. Allah ya sa mai imani da yarda da abin da aka ba shi da aka yi.
Suna cikin wannan aljanna. Yatasa'aluna ay yas'alu ba'dhum ba'dan, sashe suna tambayar sashe. To game da me suke tambayar su? Anil mujrimina, game da ita, game da mujrimai. Yas'alu ba'dhum ba'dan an ahwalil mujrimin, game da halayen masu laifi waɗanda suka zauna a duniya sun ɓata rayukansu ga banza. Ni a ga banza wurin sharholiya. Shi dukkan awoyi ne gaba ɗaya an tara su, babu awa ta karatu, babu awa da zai zo ya gane yadda za a yi a rana. Bai zuwa, bai ba shi da wata awa wanda yake wanda zai zo ya tsaya ya yi. Duk awoyi ne an tara su gaba ɗaya, za a samu su kashi 5 cikin 20 duk gaba ɗaya na ƙwallo ne. Ƙwallo, ƙwallo da safe, ƙwallo da rana, ƙwallo har da dare, har da dare. Zai zuwa wurin wani duk azumin da ake babu abin da ya same shi daga ƙwallo sai games, gemai waɗanda an ka sa a cikin salula su yi rubu ba wani da ne yana ɓata lokaci. Ka ɗauka da ƙwallo haka kwakwal kul kul kwakwal kul kul da ta dariya babu ruwa ne. A zo a yi sallama bai amsa saboda bai da a yi kiran sallah duk a kiran ya salloli shi da nan ya mutu a cikin birnin gyam. Kafin ka azafa abubuwa da dama na alheri da albarka sun wuce bai da wannan lokaci. Duk inda aka tsinta da asa da ƴan ƙarama da babba duk ana samu. In muka zaɓi shi wurin abu kalan da asa ba za ka tura shi wurin wancan. Su ɗai ajin daɗi in duk ba su yin bai da daɗi. Kaga wannan bawa ya samu jaraba. Ana ta kare.
Amin.
Suna tambaya game da mujrimai masu laifi a halayensu, ya ina su wani, ina su wani. Ya da kasan can duniya, wato mugun ɓarawo duk tare ka da shi. Ai wani mugun mugun ɗan ko ɗaya, ai wani kaza kaza, ina suke yanzu a ake suna tambayar juna. Can sai a gane su, to ba su a nuna, sai a gwada mu juna, sai su gane su ga su. To daga nan kuma za a fara tattauna. Shi ne aya ta gaba da ke cewa ma salaka ku fi saƙar.
ما سلك
Kai, me ya shigar da ku a cikin sakara? Me ya shigar da ku? Wani irin a hankali aka ta kasa? Eh.
قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين.
Na barakallahu. Sai su ce ma salaka ku fi sakara, ya sanar da ku, me ya shigar da ku a cikin wannan wuta ta jahannama mai suna sakara? Me ya kai ku shi? Ƙalu, sai su ba su amsa su ce lam naku min al-musallin. Ka gane mu nan duk zaman da muka yi da rayuwar da muka yi da muke ganin ba mu sallah.
Ba mu sallah. Sai mun ga an ce kila sauran yanzu da an fara ana tunanin na son shi da kai. Wallahi akwai ɗan wuri da za ni don kaza da ya itace, ai dama ina da alƙawari, sai ya tashi ya tafi. Ba wannan an gare shi ba. Ya dai yi tsari ne kawai don kai ya bar ku samu ado. Amma duk wannan abin da yake ana gwada da kai sai ɗan uwan da ake zo sun gane shi. Ba shi wani bai jawo komai, ana zaune ana magana. Wanda an fara magana sallah ta yi sai ce wani wuri da shi. Duk Allah sai ya fahimtar da mutane manoyi ne. Sai ka ji wata rana lokacin magana za a yi ka wala wani musamman. Ana can ana kwana ana tashi wata sai shi mata sai ta kai ƙara ce. Ta ce wallahi mai sallah. Kuma sun haihu ɗaya biyu har zuwa uku. Amma ta nan zaune da shi bai sallah. Ta kai rahoto inda ta kai, ta kai inda uwayen ta kai inda nashi, ta faɗa ma ƴan uwa ne na gaba, ta faɗa ma ainihin abokanai ne. An yi ta lallashi ne ma ne ka kan mu zanna mu ne da ka da. A duk a kira ya sallar garin su da unguwarsu gaba ɗaya duk shina da shina kusa. Saraka ɗaya ga yi yau ka kala shi yau ka mai banda shi yau ka mai haka shi. Babu wani. Lam nakun min al-musallin. Ba mu zama cikin masu sallah. Kaga aiki na farko su waɗanda sun ka samu kansu a sakara aiki na farko ba su sallah. To ashe kaga sallah abu da ke girma. Sallah tana da girma don ka bar wasa da sallah. Ka bar wasa da sallah, ka yi tsaya ka yi sallah. Ba a wasa da sallah. Kuma in za ka yi sallah, ka makaranci sallah, ka je ka zauna, samu wasu lokuta wasu mintoci da kake zuwa ka zauna a gaban malam, ka tafi da ahadarinka. Ba sai ka ɗauki ƙaton littafi. Ɗauki ahadari fara da shi. Za a koya ma yadda za a yi sallah. Wannan littafi akwai albarka ciki. Za a koya ma yadda za a yi sallah a hankali daidai wa kai. Kana yi kana haɓaka kana tafiya. A faɗa maka abubuwa. Sai a ga in ka zo wurin sallah za ka ji kana sallah kai da kanka jikinka za ka gane sallah. Wanda ya tsinke ka da nesa zai gane kai mai sallah. Sai walam Walam naku nut'imul miskin, kuma ba mu kasance muna ciyar da miskinai ba.
ولم نك نطعم المسكين.
Duk wasu mabukata gashi Allah ya hore mu da dukiya, muna da babu radda muka yi wani lokacin haramu ta kai ta kai. Kamar duk da haka duk kira da aka yi da komi babu kwaɗaitar da mu babu yi kuma babu kwaɗaitar da ai. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Ba shi kwaɗaitarwa, bai kwaɗaitar da na kusa da shi ko abokinsa wanda su ne waɗanda Allah ya buɗa ba ya yalwata musu, ba su kwaɗaitar da na aure ciyar da miskinai. Tare da cewa wannan abin da an gani sai a gani ko suka gani cewa su sun karɓi kowa, haƙƙin waɗannan miskinai ne Allah ya game ya ba su kuma don su samu lada. In suka kula kula ta ƙware suka yi iyakar nasu ƙoƙari, kansu suka amfani. Fa in ahsantum ahsantum li anfusikum. In kuka kyauta to ba wani kuma kyauta, kan ku ne kuka kyauta, saboda sakamakon wannan abin da kuka yi na ƙwarai yana a cikin littattafan kyawawan ayyuka. Ashe naku ba wani an gaba kan ka kawo duk abin da ka ciyar da mabukaci a cikin dukiyar da Allah ya baka, to ka ciyar da ita ne don ka kai da ba. Wa kunna nakhudu Ma al-khaidin.
مع الخائضين.
Kuma mun kasance banda duk waɗancan abubuwan da rashin sallah da rashin ciyar da miskinai, kuma muna kutsawa. Nukhalifu ahlul batili fi batili. Ina aka samu ta'addanci haka muka kutsa tare da ƴan ta'addanci, sai a yi ta'addanci tare da kullama gawa gawin gawaina ba. Duk sanda wani tambaɗaɗɗe tambaɗe, sai mu je mu tambaɗe tare. Shi inda duk ya ga masu ‘yan ta'adda, ya ga tambaɗaɗɗe, jiki ne ga kira, ba zai tashi musu. Bai da abokan dare, bai da na safe, bai da na rana, bai da na ko'ina. A wurin aiki ne abokai ne duk shashashan ne. A kasuwa ne shashashe abokai ne. A wurin aiki ne duk inda ka gani shi shashasha ne. Kuma bai da abokanai sai shashashe ne. Ga wani bawan Allah, mawaƙi ne yake cewa: "Idza kunta fi qaumin fasahib khiyarahum wa la tashhad al-arda wa tabda ma'a radi." Idan ka samu kanka a cikin jama'a, to tsaya a tantance, ba wai kowa ya taso matsayin abokin ka ne. Kai. Ba kowa zai taso wani abokin ka ne, gani na ta kallo da ba, to ita kallo ne da kyau. Idan ka ga kala aboki ne wanda kai za ka amfana da shi, zai ka amfana duniya da lahira da wannan abokan, to kawai ya zama abokin ka. Zai taimaka ma, taimaka ma a rayuwar duniya, ya taimaka ma a da lahira. To wannan shi ne aboki. Sai ce wala ta sami lafiya. Kar ka zama abokin halakakke. Shi na zuwa inda yake. Akwai inda aka zuwa ana shan daga, akwai wurin shirin, akwai yan daban, akwai yan wane, akwai yan kokin, akwai yan heroin, akwai yan wa, ga su nan dai. Duk kayan shaye-shaye na bala'i, duk can aka yanka. Akwai waɗansu kawai abin da suka yi, kashin ƙadangaru suka zuwa su tattaro su, a niƙe su. Sai a ɗauko takarda a naɗe, sai a aza musu wuta. Ana sha ana zare ido. Wai kashin ƙadangare. Kai duk ka rasa abin da za ka yi kashin ƙadangare wanda ƴan ƙwari ke yawa da ƴan ƙwari-ƙwari. Su ne. Ka ɓata lokacin. Wani shi hankali ne ya bai gwada matsayin irin wanda ya kai ya kai ya amsa sunan matsayi. Ika zuwa kawai shi zo shi buɗa shi na shaƙi, ya shaƙa shi. Ido ne su yi sabur, shi na buge, shi na lukushe. Ta nufa da hasaka, ƴan karen yunwa ta sha mai. Kana ta ganin shi na ta zuciya kamar kuɗin kuzuri. Sai ka ga bai da lahiya, ina ka samun lahiya, tunda mashayi ko in sha shi ya zama wani iri kaɗan da kamar higaggen ɗan gaba. Ya bar ɗaki ne ya dunkule, ya dunkule, nan gefe ya karkare, ya karkare, ga tabbo ne shi na yin wani ga shi ne da kasa ya ke shi can, ya ɓarke nan, ko ina da ka gan shi, wato ka ga hoton wanda a cikin wani yanayi. Irin wannan ba abubuwa ne masu kyau. Ka zaɓi abokan ƙwarai. Duk sanda ka zo ka san mutum da irin waɗannan abokai, shi kawai ka kawo ido ka zaɓa, ka yi nesa da shi. Shi a cikin matsala. Wa kunna nakhudu ma'al khaidin. Muna ta kutsawa tare da waɗanda suke kutsawa a cikin ɓarna. Duk lokacin da suke kutsawa tare da maɓarnatan, duk ɓarnar da sun ga su ma da su ake. Nakhudu ma'al khaidin fi amri Muhammad, ko kuma kamar yadda Ibn Zaid ya ce, a muna kutsawa tare da masu kutsawa a cikin al'amarin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Wa huwa qawluhum kadhib, wanda ke cewa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗi wai ƙarya ne. Ga wasu suna da ƙaryata abinci ba. Majnun, akwai waɗanda sun cewa suke a mahaukaci ne. Akwai wanda suke cewa shi ɗan sihiri ne.
Abin da ya zo da shi sihiri ne, kuma shi ɗan sihiri. Akwai waɗanda suke zaru da suke sha'ir, ai mawaƙi ne, kuma abin da ya zo da shi yana karanta waƙa ce. Wa kunna nukazzibu bi yawmin, muka kasance muna ƙaryatawa da ranar sakamako, al-yawmul jaza wal hisab. Za ka ce to wane ku wane ku yi hattara, ba wannan za a zauna ba duniya. To kaza za ki ba ku. To wasu ganin wani ma in abin ya ƙone zai wuri ce, to in ka zo ka ce a ƙone. Idan an ka samu lokaci a yi zuwa da zama kuɗi. Wai ya ka ji a to wannan al'adar mai nasiha, mai nasiha shi ne ke kazo ila ma bayar da shi ana yi. Suna cikin jiran gobe. Yadda rai ne ya ɓaci, kai ma sai ya ɓata mai. Babu wani abun da aka saka daga shi. Kawai da yadda ya yi da zai zo da yake ba saboda ya kawo da gaskiya. To kana tare da shi yana da haƙƙi a kan kai haƙuri. Duk hanyoyi da za ka yi ka faɗa mai gaskiya. Ya aka yi lahira, wato za ka gani zai ganka. Kar ka zama a cikin waɗanda zai turke ka a gaban Ubangiji. Ai ka ga yana ba ni kace, kuma kai ka san ba daidai yake, ka ƙyale. Kana ganin abubuwan da sauƙi, da suna da sauƙi kan ta hanyar samun su da sauƙi, kuma masu wahala ne idan ka bi hanyar wahala tare da su. Saboda haka wato duk abin da ka zo mutum yana yi a nan ban ƙasa da ta'addanci da saba ma dokokin Allah, da baki ne zai faɗe shi a lahira. Fa i'tarafu bi dhanbihim fasuhqan li ashabis sa'ir. Haka za su faɗi da bakin su, za su faɗi abin da suka. A za a ga gonar duniya idan Allah ya kawo wani maɓarnata, zai ya zama wa'azi ga waɗanda a kusa sun sani ran da zai mutu, wallahi sai dai a rufe ɗaki, a jawo gambo a rufe ka sai ya bar ba a yi ko bisa za a zuwa biyu. Saboda duk wanda annan akwai tashi hankali shi ga inda ya maganganu, duk abin da ka san wanda ba ka sani ba zai faɗi kayan wani da shi. Wanda ai shi aka ce mugu ƙarshe. Allah ka kiyaye, Allah ka kiyaye. Duk wanda ya ɓata rayuwa ta tun shi na da ƙuruciya, ta'asa yake, ta'asa yake yi, bai ɓanta ba har ya tsufa shi na yi, to ya shi ƙarshen baya. Allah sa mu yi ƙarshen baya.
Amin.
Allah ka gafarta mana. Sai
حتى أتانا اليقين.
Haka nan muke duk waɗancan abubuwa, ba mu sallah, muna ba mu ciyar da miskinai mabukata da sauransu. Ba muna kuka tare da duk wanda ya ko shi na wani ɓatanci ga addini, shi na zikiri, sai muna nan tare da shi. Haka nan rayuwa take, mun ka ɗauka cewa hanyar da duniya sai Kaduna. Haka nan muke hatta atana al-yaqin, har sai da mutuwa ta same mu a haka muka. Wannan mugun mai da jawabi. Har mutuwa ta same mu muna akan haka, muna ƙaryata ranar sakamako. Ko ni ne muka yi, sai ga mutuwa wanda yake ba ta da kayan tebur, babu jadawali ga mutuwa, babu jadawali, babu timetable, babu wanda ake ba ce wani dan wani mai ta'asa iri kaza ba, ran kaza daidai ko da safe ko da rana ko da dare ko da an shiga kwana ko an tashi da safe a ce sannan zai ƙara za a sai babu wani random choice. Kawai sai dai ka ji an cewa babu shi, babu shi. Da ka wannan sai ya a ta faɗa mai na ruwa da ya cika ya je ya kai shi a kuma ka je ka dubi ramin da ake haka. Wannan rami akwai ban tsoro ga wannan rami. Nan da kaka gani wannan rami akwai sirrace sirrace a ciki. Nan da haka ne da muke Dausayi ne na aljanna ga wasu bayi, Allah ya samu gaba cikin su. Nan wannan ramin da aka yi, wato ainihin wato kogo ne, wato na bala'i, bi anwa'i, da kalolin bala'i. Wannan ɗan ramin da aka yi da waɗansu jama'a, Allah ka sanya ma su.
Amin.
Kawai an zo an azaba komi da aka azaba, an bai da ƙasa, kowa zai wanke hannu dai, wanda ya taɓa abin da sai a biyo. Da kai ya ba da sanu, a shi ba da ya ce, ai zai muke tare da shi a lokacin da ba haka ba haka. Shi ke nan kowa ya taho a tare da kai zambe. Ai maka tambayoyi ‘yan kaɗan masu wahala amsa. Sai wanda Allah ta'ala wato ya tsawon da ke. Allah ka tsawon da
Amin.
A wannan kenan. Sai
فما تنفعهم شفاعة الشافعين.
Na'am. Fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Ceton masu ceto ba zai amfane su ba in sun isko Allah da irin wannan sifofin. Ceton masu ceto ba zai amfane su ba. Ba irin kamar yadda aka rufe waɗansu ba. Za a gwada masa cewa ka je duk abin da za ka yi na rungumar ta haka dai yi a duka. Akwai waɗanda za su cece ka suna da wasu ko da za su tashi da su. Kamta kamta masu manyan aljihai. Riga mai aljihu 70,000. Kowane aljihu shi na ɗaukar mutum 70,000. Duk za a yi tsunduma irin waɗannan mutane su a yi ma Allah su kore da su a kai su aljanna a babbar da su. Allah bai sani. Kawai kuma wani shi a nan kawai ya harbe wa ya yarda shi a ta zuwa. Shi a ta hararar mutane. Wani wanda ya ce ba haka za a bi yake ba, shi ba ya isa abin harara. Duk wannan halaka kuma yana da ya cije haka nan har mutuwa ta zo ta same shi. Ceton masu ceto ba zai amfane shi ba. Shafa'atul mala'ika wa nabiyina kama tanfa'u salihin. Waɗannan mujriman mutane, ceton masu ceto daga cikin mala'iku da annabawa da mutane na gari ba zai amfanar da su da komai ba kamar yadda zai amfanar da mutanen kirki. Mutanen kirki wato za su yi ceto kuma za a ceci wasu daga cikin su. Za su yi ceto, ba za a ba su dama su. Babu wani ceto da Allah zai yi shi sai shi in Allah ya ba da dama sannan za a yi. Duk wanda ya ce ba zai cece ka, ka ce to ka ja. To a yaushe? Sai ce ranar kiyama. To kamar a kawai za a ɗauke ka da aje a wuce da kai. To a lokacin ina Allah ta'ala yake? A yana nan? A to tun da dai Allah da nan. Kuma wannan shine maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako, wanda sai Allah ya shelanta wa wannan taro na alƙiyama, limanil mulku yau, wa ke da tacewa a yau. A shelanta duk taron ba wanda zai daga kai. Shi Allah da kansa ya ba ka yi su. Lillahi
الواحد القهار.
Da Allah al-qahhar, mabuwayi, wanda ba a yi masa, wanda babu wanda ya sai ya daga kai cewa wa kai ne. Duk wannan ba iskar duniya ne da kurban zuman duniya ita da zan gani ana kai yin abubuwan da ake, to shi dai dole sai ya ji daɗi. Kuma shi na nan cikin wannan bai iya hana kanshi mutuwa. Amma kuma shi na takara da wanda bai mutuwa. Shi na iya bayar da kaza, kuma shi na iya amsa kaza, shi na iya ɗebe ma albarka, shi na kuma iya sa ma albarka. Kai, waɗannan maganganu akwai nauyi gare su. Allah shi gane da mu gaskiya da ba mu ikon biyar.
Amin.
Saboda haka duk wanda ya yi wasa da addini, Shi na ya yi ƙozo, ya yi dogon cewa wai wani zai zo ya cece shi. Gyara aikin ka tukuna. Cikin sharuɗan da za ka samu a cece ka sai ka iya da aiki, sai ba ka yi wasa da imani. In ka riga ka ɓaɓɓalle waɗansu matakai na imani, to kai da wannan kan waho. Saboda haka yin tsakaninka da Allah, ka yi gwargwadon abin da kake yi, abin da aka ce ka bari ka bari. Da izinin Allah za ka shiga cikin waɗanda za a cece su a ranar alkiyama. Sai
فما لهم عن التذكرة معرضين.
Fama lahum an tazkirati mu'ridin, wanda ya same su game da wa'azi suna kau da kai. Me yasa haka ne? Suna kau da kansu anil qur'ani, daga alqur'ani alladhi huwa mushtamalu ala tazkirati al-kubra wal mau'izati uzma. Ana karanta alqur'ani da daɗi, ana kuma bayani gwargwadon abin da ya sauka na bayani, amma kuma sai su buge kai. Kuma in suna da ana yi wata hanya aka yi ba su don ba su ba su. To me yasa, me kawo haka? Me suka taka ne suna cikin irin wannan bijirewa da kau da kai? Kai in ka gan su ka ce
كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة.
ka ganin su Da ka annahu humurun mustanfira ko?
نعم.
In ka gan su da suke kau da kansu da bijirewa da ƙoƙari su wuce, suna sauri, kai ka ce ainihin wasu jakuna ne firgitattu waɗanda masu tsananin firgita, farrat min qaswa, da suka gudu da mafarauta, suna ƙoƙari su tsere daga 'yan farauta, ko kuma sun ga zaki da jin yunwa, sun tsinkai ga idan irin saurin da suka yi su tsere, ba haka suka yi su ma su sauri su wuce inda ake ambaton Allah, sun kau da kansu gaba ɗaya. Wanda ya same su da suka wanda ya yi sai ce
بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة.
Na'am. A bal yuridu kullu imri'in minhum an yu'ta suhufan munashshara. A bal, bari wannan magana. Yuridu kullu imri'in minhum, kowane mutum daga cikin su masu irin wannan ɗabi'u da sifofi, abin da yake so kawai a bashi littafi ko takardu, ko wani a bashi takarda dai da suna ne rubuce cewa wannan da ke muku wa'azi ni Allah ne ya aiko shi. Kowa abin da yake so, wai sannan zai yarda. A'a, wannan da inda ga imani mutum na da ɗan ba. Qala mufassiru inna kuffara Quraish, a malaman tafsiri suka ce su kafiran Qurayshawa qalu li Muhammad, sun ce ma annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, saboda ya zamo a inda suke a inda kulle ra'asi a rajulin minna kitabun manshur min Allah annahu rasulullah. Kowane su ya kwanta ya tashi na tashi a lokacin da ya tashi zai yi a takardar nan wajen hinga mai ko wajen kai da gata nan, wai Allah ya rubuta cewa lalle annabi Muhammad, Allah ya ce wannan manzon ni ya aiko shi, wai sannan su yarda. Kaga wannan akwai alamun rashin rabo.
Kai da an ka ce kai imani, imani kawai an ka ce. An ce Allah ya ce, shi ya ce Allah ya aiko shi, Allah ya ce ni ne aiko shi. To ba ka yarda. Sai ka tsaya sai ka yi wani kafin nan kafin wannan alamu na halaka. Allah ka shirya da kalla.
Ya shiga ko wani lokaci.
Yayi. A to, a minti guda ba su tsaya. Abin da muka waje ya zamo daidai, Allah ya ba mu lada. Bai zamo sanadi na samun tsirar mu duniya.